Ke nake so, ko zan halaka ke nake so.
Yar aljanna, sanninki.
Yasir kenan, in dai bai yin aure na ai da kuma mata da yawa a gabana.
Ke, ki san me yake faɗa kuwa? To wallahi ko a wancan zamanin abu ne mai matuƙar wahala a samu mace kamar ki.
Gashi ka zo mutumin naka baya nan.
Wannan ba na abu ne, ai tunda na same ki kamar na same shi. Dama na ce bari na leƙo ku ne sakamakon tattaunawar da muka yi da ku. Na ce bari na biyo na ji ko akwai wani matsala.
Mun gode Yasir, Allah ya saka da alkhairi.
Babu damuwa. Ba abin godiya ba ne, ni zan tafi, amma da Allah idan akwai wata matsala ki ƙoƙarin sanar da ni.
Me yake faruwa ne haka?
Wani abu ne ke bani mamaki.
Wani abu ne ke baka mamaki, Kabir?
Ke yake bani mamaki, Zuhra. Abin da na gani ya girgiza ni matuƙa. Ban taɓa tunanin haka da gare ki ba.
Wani abu ne maka haka da har zai girgiza ka, Kabir?
Shin Zuhra, ashe kina da ikon tsayawa da wani namiji a waje wanda ba muharramin ki ba? Gaskiya kin bani mamaki, Zuhra, nayi mamaki matuƙa da gaske. Ban taɓa tunanin haka da gare ki ba.
Ne haka, har yanzu baka daina sha ba ko?
Ke nake so, ko zan halaka ke nake so.
Na yi farin ciki da ƙara ganin ki. Na yi tunanin kin tafi kenan har abada ba zan ƙara ganin ki ba. Har na fara tunanin irin mutuwan da ya kamata na yi.
Bai kamata ka rinƙa irin wannan tunanin ba. Ka san cewa ina son ka.
Amma bai kamata ka rinƙa yawan ɗaukan zafi a kaina ba, madam. Faɗa da kisa ba shi zai tabbatar min da cewa kana so na ba. Kai a tunaninka abin da kake shi zai sa dangina su baka aure na? Kana tunanin cewa idan ka aure ni iyayena za su samu kwanciyar hankali? Haba madam, bai kamata ka rinƙa yin irin abubuwan nan da kake yi ba. Ya kamata ka canza rayuwa.
Na rage abubuwa da yawa saboda ki. Na daina abubuwa da yawa saboda ki. Duk sanda na ganki wani ɗa namiji, zuciyata ta fasa take yi. Ina gagar sarrafa kaina. Ina faɗa cikin wani ne tashin hankali. Shin hakan ba so ba ne?
Na sani, amma dai dole sai ka canza rayuwa. Wannan umarni nake baka ba shawara ba.
Ke nake so, ko zan halaka ke nake so.
Wani irin magana kake haka, Kabir? Shin zargina kake da wani ne ko yaya?
Shin wanda ya bar ƙofar gidan nan yanzu, ƙaninki ne shi ko yayanki ne?
Abokinka Yasir ne fa zo neman ka. Kada idanunka su rufe mana, Kabir.
Shin idan idanuna sun rufe zan gan ku ne? Ko kuma kina tunanin cewa ban ga wasa da dariya da raha da kuke ba? Shin kina tunanin zuciyata za ta iya ɗaukan haka? Hakan shi ne kishi a wurinki? Ko kuma ƙauna ce haka in ni shiru na ƙyale wannan abubuwan suna faruwa ni kuma kawai na yi shiru? Shin ba da zuciya ne zan zuba muku ido kuna irin wannan abubuwan?
Kada ka manta fa, zargi a aure abu ne mai sarƙaƙiya, Kabir.
Umma, dan da aiki.
Kin fito?
Eh, zan tafi Islamiyya.
To Malika, na san idan kin fita yanzu za ku haɗu da shi. Don haka idan kun haɗu ki ce lallai ya zo, ina son ganin shi. Saboda duk wannan maganganun fa da ake ni ban taɓa ganin shi ba. Kar ki samu damuwa, magana ce nake so za mu yi da shi.
To Umma, insha Allah zan faɗa mishi.
To sai kin dawo.
Ina zaki?
Zan tafi inda ba a zargina da komai, Kabir.
Wai Zuhura, me kike nufi ne?
Amma dai ka san ba a titi ka ɗauko ni ba ko, Kabir? Zan tafi wurin iyayena waɗanda ba sa zargina da komai.
Dakata. Kar ki fita. In kuma har kika sa kafa kika fita da gidan nan, kin san ni kuma kin san me zan yi akai.
Zargi zato ba za ya kasance yana yin daidai ba, zaman salama ya fi zama da hantara kullum kullum. Ke nake so, ko zan halaka ke nake so. Ke na zaɓa domin ke ni ba zan ji tsoron kowa ba. Masu zafin rai ba su yi daban da masu saurin hannu ba. Isa da jarumta wata ran ba za ta ma'aikata bas ba. Me ake kallo so bai zamo ababen koyo ba. Zargi zato ba za ya kasance yana yin daidai ba. Zaman salama ya fi zama da hantara kullum kullum. Abinda duk yi dole za a yi maka salim alim. Kowa da rana ta sahar kare ya sa malum malum. Rashi da samu